Bayar.
Ina zargin da kwanan nan ɗan takarar gwamna yake.
Don haka shi ne wannan fitinannen ɗan siyasar mai karambani shi a ban sharaɗa yayansa tambayar da zai yi, ai baka sani ba, ai shi duk wanda ya ce zai wa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso rashin kunya, shi aban sai dai ya ci ƙasa a siyasa. Me jiya ta yi bare yau, kai waye kai a siyasa?
Amma a matsayinsa na ɗan jihar Kano, dan ya zargi, ya yi tuhuma, ya tambaya, sai ya zama laifi?
Da ya tashi sai ya ta gaskiya. Yanzu in ya kasa, ya kasa ba da amsa, ni na bashi ije i nemi Muhuyi, i nemi Ganduje su gaya masa sirrin 5 kilometers. Ka yi maganar Sha'aban wanda a siyasa yanzu jirgin shi a suwa kiyashi a jirgi. Yanzu kai ba Allah, idan jirgin sama kiyashi ya shiga 747, ka san ma ya zo. To matsayin Sha'aban fa kenan a siyasa. Wallahi matsayinsa kiyashi ya zo a shiga jirgin sama 747, wa ya gan shi, wa ya san ya zo? Kuma yan tafinsa da sono Sha'aban din aka yi ba daidai ba na kare shi, ni ina da wannan ra'ayi.
Waye masa ba daidai?
Zabiyan Birni mai ruwan karas, lokacin da ya takura mar aka fafata ɗin nan, aka tsinto zabiyan birni a ƙarƙashin gadon wata mata a kwanan guda.
Daga wa muke tare?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kana tare da Hajiya A'in Jafar Fage, jagabar yafa jan mayafin amana kuma garkuwa Abba kuma zakanya kin yi fice a Kwankwasiya. Wannan sunana ne da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wata gaba ta zo Allah ya sa ya furta shi kuma ya bani wannan sunan. To duk wanda zaka ji da wannan sunan in ba A'in Jafar ba, kwafa'i, amma ni ina son mutane su kwafi abin alheri, ba laifi ba ne.
To kai tsaye Ayin Jafaru, ga ki da zakanyar Kwankwasiya kuma garkuwar Abba Kabir Yusuf. Amma kuma sai dai kai za a iya cewa kun raba jam'iyya. Ke gashi kina sanye da jan mayafi. Wai a wace jam'iyya yake ne?
Ni a jam'iyyar PDP nake. Amma abin da isa na zo nake tallan mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da duk wani ɗan takara na jam'iyyar NNPP. Ko kai yanzu ka taɓa ganin Muhammad Abacha ya yi talla? Ka taɓa ganin sa ya tafi kamfen? Saboda kullum a rigima ake a kotu. Kullum ana kotu. To kuma haka za mu zo zaɓe saura kwanaki haka kawai ga cancanta mutanen da suka dace, tun da mu namu an hana su, dole ne ka fito ka zo ka tallata wa'anda cancanta fa za a Najeriya.
Amma ana kallon kamar ku dama kuna cikin jam'iyyar PDP ne, shi Kwankwaso ya baku saboda ku kashe ta a jihar Kano.
To ai mutane ba sa adalci. Da niyya mai kyau muka shiga PDP. Tsakaninmu da Allah jagoran mu shiga PDP ya ce a kai mu mu tafi. Ya kira mu ya shawara da mu, muka ce ko mai bawon gyaɗa ce ba PDP ba yanzu ka aka ce ga ta jam'iyya ce mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda kudirin ka da alheri da abin da kai a jihar Kano da Najeriya da arewacinta an gani, za mu tafi saboda mun san ci gaba ne ba ci baya ba ne.
To amma me zai hana yanzu, tunda kamar aikin da ake zargi kuna yi a PDP kun gama shi, ku tattara kafafuwanku ku sanya ku fice ku koma NNPP din?
To ai kai ka katse ni. Zargi da ake ba a yi wa jagoran ma'adalci. Mun zo mun gina jam'iyya, mun yi komai da izo, tsakani da Allah nake faɗa, duk sai da ita tara kowa ya nemi ra'ayinsa, sai muka ce mu ba inda za mu, mun ci wahalar PDP, mun yi wa PDP wahala, babu inda za mu, muna cikin jam'iyyar mu. In ba za mu yi masa laifi ba, har abada za mu girmama shi, jinjiri a Kwankwasiya za mu girmama shi, don raba jam'iyya ba laifi ba ne. Muka ce amma mu ba inda za mu. Haka muka zaɓa muka ce eh, ko muka ki tafiya. Kuma kai shaida ne, ka sha gani na ba jan mayafi. Na rantse da girman Allah sai da na ajiye jan mayafi na dinga yafi mayafin da ba ja ba.
Saboda a yadda ku saboda a yadda da ku.
Saboda Saboda muna jam'iyyar mu ta PDP. To ka taba ganin mutum ya antifati a jam'iyya? Yo idan ma me muka yi wa jam'iyyar PDP, sunan ta fa shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta. Ita fa take kashe 'ya'yanta. Ya za ka ɗauko Sadiq Aminu Wali, kwamishina a Gandujiya, butulci party, ka ɗauko shi ka ba shi ka ce wai shi ne gwamna a PDP? Jama'ar jihar Kano da Najeriya da duniya, ku yi alƙalanci. Da abin da muka yi wa PDP ta ita ta ja. Ba wanda bai ga sanda su Aminu Wali suke antifati karara ba, aka ba su kwamishina, aka ba su MD MD, Bello Hayatu ba aka bayar ya ba yaransa, aka ba su SA SA. To saboda girman Allah, mu muna jam'iyyar tsakaninmu da Allah a zaune, kuma zaɓe mun yi wa Muhammad Abacha mun bashi ya ci. Kai ka san ina ƙaunar Muhammad ko dan Abacha a Fage local government, Abacha a gidan iyayensa da kai na iyayen mijina ana aka riƙe Abacha.
Yanzu shikenan, dan zargin da kuke yi wa wasu sun yi butulci.
To kaga ko ban yi wa Muhammad Abacha kara dan kowa ba, zan masa dan dangantaka Fage local government da Allah ya ji kan mazan jiya.
Mai girma Sani Abacha.
Yanzu Hajiya Ayin Jafaru, misali wancan zargi da kuke yi wa su tsagin su Sadiq Aminu Wali dan sun yi abu kuma shine sai kuka zo kuka yi.
Ai ba yi muka yi ba. Yanzu jama'a kun ga na je na haɗa wani na ce a kada PDP, fitowa ne na faɗi ra'ayina, wannan ita ce gaskiya. Allah ya ce idan kana abu ka faɗa, mun ba kai ka faɗa. Har gobe ina jam'iyya ta PDP idan sun daina yawon shari'a. A yanzu a kotu muke. Kaji Muhammad Abacha yana kamfen, shi kansa Sadiq din kaji yana kamfen. To ya za a ɗauko rigima kuma bayan mun san ga nagartattun mutane mu tsama shi? Yanzu a Tiku ɗauko min aikinsa a jihar Kano ƙwaya ɗaya wanda yadda zaka tuna shi kai tallansa. Ni abin da yasa ba zan talla.
Shi Kwankwaso Ɗauko tallansa ki nuna 'yan Adamawa ki ce ga aikin da ya musu a Adamawa.
Yanzu kwa zan faɗa. Kwankwaso idan bai yi aikin komai a Adamawa ba, ya yi aiki a jihar Adamawa da ije iwaye da kan jama'a, ya ba su lokaci ya zauna da su, kuma suka fito suka tare shi suka yi shi fiye da shi. Kuma a free education da yake bayarwa na makarantarsa da take Abuja, 'yan Adamawa ba za su kirgu ba. Kai ɗan jarida ne, ka je makaranta ka ce a fito maka da 'yan Adamawa. Duk Najeriya mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya bada free education a makarantunsa da suke Abuja. Shi kuma yanzu a fita American a gaya mun free education na ɗan Kano.
Kin je kin bincika babu?
Kwarai kuwa, ni 'yata na tura ma za ta tafi za ta karanta medicine, miliyan 10 aka karanta.
Kika kasa.
Na ce ba za mu iya ba. Na ce babu tallafi, aka ce babu. Babu sukola a makaranta, aka ce babu. Muka haƙura muka dawo.
Ayin Jafar, mu kalli batun jihar Kano.
A tsawon gaba gaya maka wannan dalilai na PDP. Jama'a, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba wa PDP amana da lafiyarsa da ransa da kuɗinsa da jama'arsa. Aka dinga taɗe shi, duk abin da aka yi sai ya ba a kan shugaban jam'iyya na Northwest Jamo. Aka ce mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso bai isa ba. Ai ko kunan kwa taya shi kishin takaicin abin da ya yi wa PDP. Ya tsira da shugaban jam'iyya na Northwest kaf ko ina an yi consensus. An ce ba za a yi zaɓe ba, amma shi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai aka ce sai an yi zaɓe a jihar Kano. Ka gani? To me wannan?
Mu dawo nan batun jihar Kano.
Shi da aka je zaɓen shi Tambuwal ɗin da gaya maka abinda na ja tuna rigarsa ne, wani ne wa Tambuwal a gurin.
A'in Jafaru.
Kuma bilahi Kwarai kuwa, ya wuce wai.
Ke da kanki? Gwamna ne guda fa.
Gwamnan wa? Ina ruwana da gwamnan sa? Siyasa ake. I you have right to say anything.
Mu da nan jihar Kano, ga Abba Kabir Yusuf wanda kuke marawa baya a cikin jam'iyyar NNPP, ga Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC, ga shi kansa Muhammad Abacha duk da ana rigima ana kotu, ga kuma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sauran 'yan takarkaru. Ta ya kike kallon gwanin naki zai iya kaiwa ga ci duba da waɗannan manyan giwayen da zai shiga cikinsu ya kara da su?
Alhamdulillahi rabbil alamina. Yanzu idan ka ɗauko maganar tsaro kaɗai, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sanda ya gwamnati har zuwa Sa'abba mun samu tsaro a jihar Kano. Lokacin ma tsaron ana tararrabinsa. To yanzu ka gaya mun a cikin jihar nan maganar tsaro kaɗai, ka ɗauko maganar 'yan ƙwaya, ka ga lalacewar jihar Kano, tallafin da ake ba mata. Nasiru Yusuf Gawuna duk fa yana ji yana gani ake wannan. Kuma a gabansa mai girma Abdullahi Umar Ganduje da shi Nasiru Yusuf Gawuna ya ce abin da na yi zai ɗora a kai. Kaga a cinye haƙi.
Na alkhairi kenan.
Ya a to saɓaninsa ne, saɓanin alheri muke gani. Kaga a ci gaba da yanka masallatu, a ci gaba da yanka makabartu, a ci gaba da yanka makarantun sakandare da duk, a ci gaba da yanka filayen mutane, ka gane, a ci gaba da yi wa mata sintir a ƙaramar hukumar Nasarawa a ce inconclusive. Kaga a ci gaba da hana mata tallafi na CRC na lafiya jari da ake bayarwa da duk abin da ake wa mace duk sati ta karɓi 10,000 saboda bayan da za ta je ta samu.
Ayin Jafaru, wannan yanke-yanken da kika ce kina yi, ba kya ganin sun zargi cewa gwamnatin ku, gwamnatin Rabi'u Musa ita ce ana zargin caf out da wasu daga cikin wanda suke takara ma a wannan gwamnatin a cikin duk wannan suke ciki.
Kai sai ka banni na dire. A faɗi inda muka yanka. Shi ne na ce a faɗi makabarta, ka faɗi makabarta ɗaya da Kwankwasa iyanka, faɗi masallacin da Kwankwasa iyanka, faɗi makarantar islamiyya da Kwankwasa iyanka, faɗi makarantar bokon da Kwankwasa iyanka.
Ina gine-ginen da duk a lokacin?
Kai karewa Yanzu malam kata su ƙwaya ka je suna nan suna yanka ta yau.
Amma ba kya ganin jihar Kano
Mazan jiya sun ɗauke sun kai shi hanyar kura.
Jihar Kano jiha ce ta cibiyar kasuwanci.
Da masifar da ta fi Gidan tarihi an yi shi don mazan jiya, an ɗauke Gunguman mutum mutumin mazan jiyan ka je hanyar kura can suka kai.
Ba kya fatan jihar Kano ta ci gaba da riƙe kambunta na cibiyar kasuwanci?
Saboda haka bari na gaya muku jama'ar jihar Kano, Nasiru Yusuf Gawuna babu abin da zai ɗora in dai wannan ce, sai dai sabata juyata da ta'annati irin na siyasa, sai abin da 'yan jihar Kano suka gani. Kuma kaga mata ba su da 'yanci, local government ba ta da 'yanci.
Ya yi aiki fa tare da Kwankwaso.
Kun ga idan aka zo aka yi zaɓe, ba zaɓen za a faɗa ba, in dai kuka zaɓi Gawuna sai dai ku ga saɓanin abin da kuka zaɓa. An je an tarwatsa 'yan local government ɗinku, an yi tarafka tafe ta makawo, an yadda ake so, an firgita jama'a.
Ayin Jafaru, mi yadda masu sauraro za su gamsu da ke. Gawunan nan ya yi aiki da jagoran ki, ya bashi kwamishina. Idan da ba shi da nagarta zai ɗauko shi ya bashi.
Ƙwarai kuwa.
Ya yi aiki da Malam Ibrahim Shekarau, ya zo ya aiki da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba nagartarsa bace ba dai ta sa suke janyo shi a jiki?
Ai ka san ita rayuwa, in ka ce nagarta, ni ban yarda da wannan zance ba. Shi Gawuna ba shi da raina mutane. Ka gane ko? To wannan ladabin kura da ya iya, to sai ake ganin sa mutumin kirki. Ai baka san maci tuwo ba sai miya ta ƙare.
To an zuba tuwon ne ballantana a kai gaci.
A to kuma tun yaushe aka zuba tuwon?
An ci?
Ni yanzu abu ɗaya Gawuna zai iya burge ni. Ka gane? Ni ba na ƙaga wa mutum ƙazafi. Yanzu ka kowaye kai, in ka ce ga laifin Injiniya Abba Kabir Yusuf a Kano, ka yi son zuciya.
Baya laifi kenan.
Amma a sai dai kuskure, ɗan adam ajizi, amma laifi dai bai, amma shi ne kuskure ne.
Amma ina Ina laifuffukan da ake ta zargin sa an yi
Kai in kai ne masifa, ni ce sadaka maganin ka.
na kilomita 5-5 da ake zargin an yi habzi da su, babu labarin su, da kuɗaɗen yan fansho duk da ake zargin jagoran ku ya yi awon gaba da su.
Alhamdulillahi. A a kirawo mai girma Abdullahi Umar Ganduje in faɗi. Ni Ayin Jafar ina magana, mai girma Abdullahi Umar Ganduje, fito ka gaya wa 'yan jarida akai da 5 kilometers. Amma mu yi magajiri mun ga dai yana nan bai mutu ba, a je a tambaye shi me isa Ganduje ikira shi idinga mai wonin akan 5 kilometers.
Wane ya yi aikin? A wanne gwamnati kuma aka yi?
Mai girma Abdullahi Umar Ganduje shi aka ba wannan kwangila, shi ya kawo 'yan kwangila. Kuma kana ji na, shi aka ba shi ya kawo 'yan kwangila. Ruwan tiga ma ka bincike shi, ya aka yi da wannan kuɗin da aka bayar, ina ruwan tigan? Ka idan muka fare maka bankaɗe bankaɗe sai ka fita da gudu, ka ji ko?
To ina kuɗin yan fansho da
Ina so ka kalli ido na da kyau ka gani, ni ba matsoraciya ba ce, irin jagora ta ce in ya cire kafa zan mayar.
Ina zargin da kwanan nan ɗan takarar gwamna yake.
Don haka shine wannan fitinannen ɗan siyasar mai karambani shi a ban sharaɗa yayansa tambayar da zai yi, ai baka sani ba. Ai shi duk wanda ya ce zai wa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso rashin kunya, shi aban sai dai ya ci ƙasa a siyasa. Me jiya ta yi bare yau, kai waye kai a siyasa?
Amma a matsayinsa na ɗan jihar Kano, dan ya zargi, ya yi tuhuma, ya tambaya, sai ya zama laifi?
Da ya tashi sai ya ta gaskiya. Yanzu in ya kasa an ya kasa ba da amsa, ni na bashi ije i nemi Muhuyi, i nemi Ganduje, su gaya masa sirrin 5 kilometers. Ko wurin gaya maka Sha'aban Sharaɗa, idan kana son kai daraja a siyasa, iwa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya. Amma wallahi duk ran da kamar rashin kunya, na rantse da girman Allah, in ka duro mu za mu gani in mun ɗaga ma kafa shi.
Siyasa ake, ina zancen rashin kunya a siyasa?
Wallahi sai mun maganin Siyasa a shi waye shi a siyasa? Waye shi kiyashi a jirgi? Kai yanzu jirgi ɗan takarar gwamnan wa?
Ɗan takarar gwamna guda.
Ɗan takarar ko ni ma yanzu in ne fasa ai takara ce.
To kin fito?
Ai ka a so nawa na fito ne takarar?
Takarar da wa kika yi takara a
Ƙwarai. To a PDP ban yi takarar Kano Central ba. Bari in gaya maka wata magana guda ɗaya. Ko ni yanzu in na fito da kuɗi na, mace ce ni, kuma in na ce in na tara yan tafi zuwa za a yi. Ai yan tafi yake tarawa.
Dan majalisa ne mai ci na ƙaramar hukumar Birni.
Bari na gaya maka, Ba a taɓa ɗan majalisar da ya kewaye da fitina irinsa ana ta rigima da shi ba tun daga gawansa har saukarsa. Ba mu taɓa ganin Kai ka gani, ba abin da ya ban da ƙarya.
Duk da ruwan aikace-aikacen da aka aiwatar.
Sha'aban Sharaɗa duk alƙawarin da zai yi ba zai cika ba.
To ke yan municipal ce? Kin je kin ga aikace-aikacen da aka yi?
Jiha ce ni. Jiha ce ni, kuma North West ce ni, kuma Najeriya ce ni. Ka gane? Ka yi maganar Sha'aban wanda a siyasa yanzu jirgin shi a suwa kiyashi a jirgi. Yanzu kai ba Allah, idan jirgin sama kiyashi ya shiga 747, ka san ma ya zo. To matsayin Sha'aban fa kenan a siyasa. Wallahi matsayinsa kiyashi ya zo a shiga jirgin sama 747, wa ya gan shi, wa ya san ya zo? Kuma yan tafinsa da so nawa Sha'aban din aka yi mai ba daidai ba na kare shi, ni ina da wannan ra'ayin.
Waye masa ba daidai ba?
Zabiyan Binni mai ruwan karas, lokacin da ya takura mar aka fafata ɗin nan, aka tsinto zabiyan binni a ƙarƙashin gadon wata mata a kwanan guda. Ka gane? Duk ba a yaba mar ba. Ya taɓa jin Kwankwaso ko ɗan Kwankwasiya ko wani yana ɓata mutane? Ai mu da aka yi masa yabansa muka yi. To wallahi tallahi Sha'aban, in ka taɓa Rabi'u Musa Kwankwaso, jajirtaccen jagora ake gaya maka.
Mai gidanmu, uban gidanmu, kakanmu. Dan ni a siyasa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ubana, shi ya haifan. A siyasa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine kakana, dan shine mahaifin Abba.
Amma kina magana idan aka taɓa ubanku a siyasa, ku kuke taɓa uban wasu?
Ni kuma Abba ya haife ni. Ai ka gaya min ran da ina kalubalantar ka, gaya min ran da ka ji na zo na yi attacking ɗin mutum, na yi man ƙasa.
Ina gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ana ganin shi ne lamba Lamba biyun Kwankwaso.
A sai ka ba da wannan amsar. Tun da nake Jama'ar jihar Kano da Najeriya da duniya gaba ɗaya, ban taɓa zuwa na taɓa wani a siyasa ba, sai ka taɓa mai girma Sai ka Yi yayi.
Gashi na yanzu kin gama taɓa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Me yayi?
Ai Kwankwasa uban gidansa ne, ba fa za ka ɗauke ni ba sai na ba da wannan amsar.
Shi da bakinsa fa yake cewa da ɗillin takan yi ɗillin.
Jama'a, ina mai tabbatar muku ban taɓa taɓa mutum a siyasa ba, sai dai idan ka zo ka taɓa iyayen gidana zan zo in baka amsa, kowaye kai. Wallahi ko kai ne ka kai tsawon dare, na rantse da Allah, ko sunan ka tsauni, sai na zo na baka amsa.
Yanzu me fatan ki a zaɓen da ake yi?
Amma ba ruwana da kai In zo in taɓa ka ko in maka sharri ko ƙazafi, amma kana taɓa jagora na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kana taɓa ubana a siyasa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi sai ka ji amaina, sai na fito.
Yanzu daga ƙarshe, Hajiya Ayin Jafaru, menene fatan ki a zaɓen da ake sa rai nan da 'yan kwanaki za a shiga?
A zaɓe Jama'a, ku mun adalci, ni yar PDP ce, amma yanzu na dawo zan tallata NNPP.
PDP Kwankwasiya.
Dalili kuwa, shekara nawa kuka yi tsantsa biyu ba ku ji ni a rediyo ba ina PDP? Kowa ya san wannan, duk Kano da Najeriya aka daina jin amaina. To yanzu tun da mu jam'iyyar mu ita ta ɗaurewa Sadiq Aminu Wali gindi, ta sake turawa ta ce shi ne ɗan takara, to mu kuma ba za mu yi Sadiq Aminu Wali a jihar Kano ba, shi ne kwamishina na Gandujiya Butulci Party. Ya za a bashi kwamishina a jam'iyyar APC kuma a ce wai yau shine ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP? To kun ga mu da ba maci amana bane, ba so muke mu cuci jam'iyyar ba. Ni kaɗai yanzu ni na ja layi a cikin tafiyar mu na shugabancin mu na jam'iyya. Ni na ce kundin bala ina nan a jam'iyya ta, wallahi kuma zan mata biyayya in ta gyara. Amma an ba ta gyara ba, wallahi muna nan ba za mu yi mata biyayya ba.
Sai ku sa ƙafa ku fice.
Wanda take so Sai za mu a ba inda za mu bakin faranti za mu taka. Jama'a, ku fito ku mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, ku fito ku mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano. Wannan ita ce amsa. Ai Rufa Isa na Hanga, ai MB Shehu Fage, ku zaɓi MB Shehu Fage a ƙaramar hukumar Fagge, ku zaɓi 'yan takarar mu sama da ƙasa. A Tarauni a fito ai Muntari Yarima Tarauni, a Kano Municipal ai Injiniya Sagiru Ƙoƙi, a Nasarawa ai Hassan Usaini, kuma a majalisar jiha a fito ai MB Aliyu. To saboda haka wa'annan jama'a da 'yan sauran 'yan takarkarin NNPP sama da ƙasa, ba za mu tsaya a yawon rigima ba. Mu a siyasa ba mu gaji rikici ba, sai mai da martani, sai gogayya da jajircewa a siyasa.
Muna godiya sosai, Hajiya Ayin Jafaru.
Saboda haka ba za mu zauna a jam'iyyar da take yawon shari'a ba. Mu wallahi mun ja layi, amma in PDP ta gyara, Samina a ɗana za mu zo mu yi mata biyayya.
Tattaunawa kenan tare da Hajiya Ayin Jafar Fage, ɗaya daga cikin magoya bayan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, wadda 'yar jam'iyyar PDP ce take tallata manufofin jam'iyyar NNPP. Daga nan Freedom Radio, suna na Adam Suleiman nake cewa da fatan za mu huta lafiya.